Watan Ramadana an yi kiyaye na dubukan musulunci, an yi cika masallaci, ana yawan yin karatun Alkur'ani, ana yawan zuwa majalisa na karatun Alkur'ani. To mu yi ƙoƙarin mu tabbata a haka, domin istiqama, tabbata akan aiki na ƙwarai, alama ce ta tsira a duniya da lahira. Allah maɗaukake sarki ya wajibta wa musulmi a kowane lokaci ya dinga roƙon Allah ya tabbatar da shi akan wannan addini, kamar yadda kake karanta a aya ta cikin suratul Fatiha, ihdinas siratal mustaqim. Duk sallar da zaka yi, a kowace raka'a zaka ce Allah shiryar da ni akan tafarki wanda yake mai kyakke, in tabbata akan shi. Kaga wannan shine istiqama. To kana roƙon Allah, Allah ya tabbatar da kai, kuma baka kiyaye dokokin Allah, kaga da akwai matsala. Kina ya kamata mutum ya yi ƙoƙarin kiyaye wannan azumi na watan Ramadana. Malamai suke cewa kawar farmasiyon ne, kawar daura ce. Ka riga ka ɗauki darussuka, ka ɗauki ɗabi'u kyakkyawa, ka dawwama a kansu, ka yi riko da shi. Wannan shine abin da ake buƙata a gare ka. A watan Ramadana ba ka yin ƙarya, to ka dawwama da haka. A watan Ramadana kana kiyaye salloli, ka dawwama akan haka. A watan Ramadana kana karatun Alkur'ani, ka dawwama akan haka. A watan Ramadana kana zuwa majalisin tafsiri, ka dawwama a zuwa majalisi na malamai kana ɗaukar ilimi, domin duk ilimukan da malamai suke koyawa wani ɓangare ne daga cikin ilimuka na Alkur'ani. To don haka mutum kai ya zamto atil ne akan neman ilimi, wanda babban matsalar da ke faruwa a yau, mutum da za ka tambaye shi, shin ka ware wani lokacin da kake zuwa neman ilimi? Wallah bai isa bai baka amsa. Baka da lokacin da za ka ware a sati awa ɗaya wanda za ka dinga zuwa neman ilimi. Wannan ma cuta ce mai girman gaske. Allah.